Du'a'u dukhulil masjidi, addu'ar shiga masallaci. Duk wanda zai shiga masallaci a shari'a ana so ya addu'a. Wannan kaga aiki ne na kullum. Addu'a ta 20: a'udhu billahi al-azimi wa biwajhihi al-karimi wa sultanihi al-qadimi min ash-shaytanir rajim. A'udhu billahi al-azimi wa biwajhihi al-karimi wa sultanihi al-qadimi min ash-shaytanir rajim. Tunda ka taho masallaci kayi addu'a, to yanzu ga ka a ƙofar masallaci zaka shiga. Kaga wannan addu'ar ba ta da wahala, mutum zai iya haddacewa. Abdullahi ibn Amr ibn al-As shi ya rawaito wannan addu'a daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarshen hadisin Annabi yake cewa fa idza qala zalika, duk mutumin da zai shiga masallaci yayi wannan addu'a, shedan zai ce hufiza minni sa'irul yau. Wannan bawan Allah yau dai ya samu kariya, an ba shi tsaro daga sharri na iya tsawon wannan ranar. Idan za ka shiga masallaci kayi wannan addu'ar, shedan zai ce to yau dai kam daga yanzu dai har zuwa ƙarshen dare, to an ba wa wannan bawa kariya ta musamman daga gare ni da kuma makirci na. Shi da kansa shedan zai faɗa. Malam ka duba garaɓasa, amma ba mu sani ba. Na haka muke afkawa mu shiga masallacin nan ba bismillah ba addu'a ba komai. Kasuwa fa aka ce yanzu zaka shiga akwai addu'a da ake yi. Kasuwa wanda ya kamata tunda kasuwanninmu na musulunci ne, musulmi ne, a ƙofar kowace kasuwa a rubuta wannan addu'a ne babba, a ɗanyi wani allo a rubuta ce ga abin da annabi yake faɗa za a shiga kasuwa. To in za ka shiga kasuwa an ce ka yi addu'a, to ina ga masallaci, babi aula. A'udhu billahi al-azimi, ina neman Allah al-azimu mai girma ya tsare ni, ma'ana ina neman kariyar Ubangiji. Wa bi wajhihi al-karimi, ina neman Allah Tabaraka wa ta'ala da fuskarsa mai karamci ya tsare. Larabawa suna amfani da kalmar alwaji alkarim, dukkan abu mai mutunci mai amfani wanda amfaninsa yake dawwama. Kamar ya Ubangiji mai amfani, ya Allah da amfaninka yake dawwama, ina neman ka bani kariya sannan ka taimake ni. Larabawa sukan ce wa mutane karramallahu wajhaka. Idan balarabe ya ce karramallahu wajhaka, yana nufin akramaka Allah, Allah ya girmama ka. Kuma da aka ce alwaji, wannan alwaji shine wato mafi girman wurin da za a ambata a girman mutum da shi, kuma shine dan adam ma yake neman Allah ya tsare masa shi. An sifanta Allah da fuska dan yana da ita, amma irin wacce ta dace da shi, ba mu san wacce iri ba ne, sunan ne kurin yayin iri ɗaya. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu abin da ya kama da Allah. Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. So a nan za mu faɗa kamar yadda annabi ya faɗa, amma ba san wani iri ba ne. Wa sultanihi alqadim, muna neman Allah ya ba mu kariya da ainihin wato ƙarfinsa shine sultan, da mulkinsa shine sultan, da hujjarsa ita ce sultan. Kadima da daddiya, ƙarfin Allah, mulkin Allah, sarautar Allah, hujjar Ubangiji ai da daddan abu ne. To ina neman dawwamamme, kuma muna neman Allah Ubangiji ya ba mu tsaro da kariya mina shaitanir rajim, daga shaidan jefaffe abun jefarwa. Kenan duk wanda ya wannan addu'a abin da yake faɗa kenan. Kuma mun faɗa cewa duk wanda ya faɗi wannan, shaidan da kansa zai ce yau dai wani yayi nasara a kaina.